Ne auni ɗan yatsa a duk sanda rai.
Mizani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba.
Idan na fahimta daidai, kamar bakinki yana so ya faɗi wani abu, sai kuma kika fasa.
A gaskiya ban san da wani irin baki zan gode ma.
Dakata. Tsakanina da ke kin sani cewa babu godiya. Duk abin da mutum ya yi wa kanshi, to yana buƙatar wani ya gode mai ne? So duk abin da na yi miki, kamar kaina na yi wa. Don haka bana buƙatar wani ya gode mai. To haka ne. Abin da dai nake ganin ya kamata a yi, yanzu kin ga akwai gajiya, akwai zirga-zirga, an yi kujiba-kujiba, ki je gida ki huta. Idan Allah ya kai mu gobe, zan dawo insha Allah.
Haka ne, duk da haka dai ina ƙara godiya.
Na gaya miki ba buƙata. Bismillah, ki je kawai.
Mizani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda rai nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba.
Mizani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba.
Amrat! Amrat! Haba dan Allah, tun ɗazu fa ke nake jira. Ke inda za a tafi an dinga jiran ki kenan? Haba da Allah, kai. Na yarinya Allah ya mata nuku-nuku, in dai za a tafi an dinga jiran ta kenan.
Kotu na buƙatar lauyan masu ƙara da kuma lauya mai kariya domin su gabatar da kansu.
My Lord, ana Barista Sani, lauyan masu ƙara.
My Lord, sunana Barista Habib, lauyan wanda ake ƙara.
Lauyan masu kariya, ko kana da wani bayani da za ka iya wa kotu?
Ya mai girma mai shari'a, idan kotu za ta bani dama, ina buƙatar a kirawo matar marigayi Alhaji Nura domin ina son ne mata wasu tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Hajiya, da fari ko za ki iya faɗawa kotu sunanki sannan kuma da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki?
Objection, my Lord. Ya kamata abokin aiki na ya san cewa nan kotu ce, ba gidan jarida ba kuma ba gidan rediyo ba. Babu lokacin da mutum zai tsaya har ya bada tarihinsa.
My Lord, ya kamata kotu ta jawo abokin aikina kunne akan ya daina yi min.
Barista Sani, a kiyaye.
A lokacin da abin ya faru, ke ce mace ta farko wadda kika zo kan gawar Alhaji, haka ne ko? Hajiya, za ki iya ba wa kotu tabbacin cewar Samir shi ne wanda ya caka wa Alhaji wukar?
A lokacin na shigo yana ƙoƙarin cire wuƙar.
Tambaya ta biyu, dama tsakanin Alhaji da Samir akwai wani takun saƙa ne ko kuma yana jin haushin shi?
A'a, babu ko ɗaya.
Ya mai girma mai shari'a, ko iya wannan ya isa ya tabbatar da cewa Samir ba shi ne wanda ya yi wannan kisan ba. Idan kotu za ta bani dama, ina buƙatar ganin Amrat, 'yar gidan Alhaji Nura, wato marigayi.
Kotu ta baka dama.
Na gode ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, an gabatar da takarda kafin zaman wannan kotu. Amrat ba ta samu halarta ba saboda rashin lafiya.
Ya mai girma mai shari'a, na gama gudanar da tambayoyi.
Barista Sani, kana da abin da za ka faɗa wa kotu?
Kwarai da gaske ina abin da zan gaya wa kotu da tambayoyi da zan gabatar game da Amir, ya mai girma mai shari'a.
Kotu ta baka dama.
Samir, a lokacin da ka kashe Alhaji, baka daɗe da dawowa daga Turai ba ko?
Objection, my lord. Ya kamata abokin aikina ya daina ƙoƙarin ɗorawa wanda nake karewa laifi kai tsaye. Abin da yake yi ya saɓa wa doka, shi yasa nake ƙoƙarin nusar da shi, ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, abokin aikina yana so ne kawai ya kawo mana rudani a cikin wannan shari'a. Samun amsar wannan tambayar tana da alaƙa da wannan shari'a. Don haka ina roƙon kotu ta tsawatarwa da abokina.
Barista Habib, ka ƙyale shi ya gama maganarsa.
Samir, baka daɗe da dawowa daga Turai ba, haka ne?
Eh, ban daɗe ba.
Kuma a can kana da abokai Turawa ko?
Mafi yawanci abokaina na can ɗin Turawa ne.
Ya mai girma mai shari'a, ko iyaka wannan ya isa ya nuna cewa Samir shine ya kashe mahaifinsa, saboda ya je Turai ya koyi irin wannan ɗabi'a. Zuwansa Turai ya sa ya koyi ɗabi'unsu marasa kyau.
Objection, my lord. Bai kamata a ce abokin aikina ya dinga ƙoƙarin sawa wanda nake karewa magana a bakin shi ba, duba da cewar kowa yana da private life nashi.
Barista Sani, a kiyaye.
Thank you, my lord. Ya mai girma mai shari'a, na gama tambayoyi.
Sakamakon muhawarar da lauyoyi suka gabatar da kuma nazari da wannan kotu ta yi, kotu ta ɗage wannan shari'a zuwa zama na gaba, tare da umurtar hukumar 'yan sanda su ci gaba da bincike akan wannan kes. Sannan lallai kotu tana buƙatar Amrat a zama na gaba.
Gurin ki na zo.
Ina jin ka.
Kin dai san duk wanda ya mutu ai alƙiyamarsa ta tsaya ko? Kuma ba wani juyi ko wani kaɗi fare da za a yi dawo ko? To zuwa na a ƙuƙuta a ƙuƙƙulle duk wani abu da aka san na Alhaji ne, a je da abin da ike banki da gonaki da gidaje da komai da komai da har abubuwan da kika ɗan ƙuƙƙulle kuɗi kika je ƙauye kika siya, ki tattaro su, ai na magada ne. A zo a raba mana gado, a ɗauki na a bani in kundige, in na ga dama in yi Legas.
Ka! Amma Haruna baka da imani. Haruna, ka ji tsoron Allah. Inda Alhaji ya tafi kai ma za ka tafi. Ya za a yi daga mutuwan nan ka zo ka ce a raba gado a baka? Ko alhinin nan ba a gama ba ana cikin jimami?
To ai ce aka ba a so mamaci daɗe a ƙarba a raba masa gado ba. Wuta kuke hura masa. Wuta kuke so ya shiga?
Ina Haruna?
To ke abin da baki sani ba shine duk lokacin da mutum ya mutu a raba gado a ba kowa nashi, an sauke masa nauyi. Wuta kuke so ya shiga? Kuma fa bari ki ji, in baki sani ba. Duk wanda ya kashe ubansa ba shi da gado. Wa yarinyar ma da agola ce? Me take da shi a gidan nan? Agola ce fa. Ba fa ni ma a tirela aka kani ba, na san komai. Kowa ya sani agola ce.
To yanzu dai a taƙaice kai ne mai gado a gidan.
Kwarai kwa. Ni ne nan wanda ya alhaƙun a raba gado a ban nawa in kundige, in ma na ga dama ne gidan rawa ko ne Lagos ko in tafi ko in tara yan bori, ba ruwanki. I'm the only one, ni ne mai gadansa. In ko ba za a ban ba to in ji me za a ce mu.
Ina Haruna?
Ga na anan.
Wato a gaskiyar magana ina tunanin akwai hannunka a cikin lamarin nan.
A kina zargi na?
Kwarai da gaske ina zargin ka.
Ta nan za ki biyo min. Na fahimce ki. Kai, la ilaha illallah. Kin ga rashin mutunci a guri na? Dango dango rashin mutunci, baiti bayan baiti zan na miki. Kuma zan nuna miki cewar ni ɗin nan gogaggen dan iska ne, billahi lazi.
To yanzu ka samu nake so da kai, Haruna?
Sai kin faɗa in ji.
To ka bari idan mun koma kotu sai ka shigar da naka korafin. A raba gado a baka ko ma a baka dukiyar gaba ɗaya.
A nan sabotage zaki mun.
Shine magana.
Irin wannan.
Kaga Haruna, saurara. Tsiyafa irin taka ka sani.
Haka ne. Ye.
Yawwa.
Tab ijan. Haka ne. Yayi miki kyau. Ai ko zaki tabbatar da cewar ni ɗin nan akwai goruba da na takura a ƙauye saboda ni ta daina yaya. Kin ga ko da abin da ya hana goruba yaya bala'in ya kai bala'i. To a tsorace ni wallahi. Za kuma ki ga matakin da zan ɗauka, kuma za ki ga irin ruwan da zan fantsamo. A jira ni.
Shine dai abin da ya kamata, tauraruwa mai wutsiya. Kai in dai ka zo to ba alheri ba ne. Shi kullum da abin da zai zo daban. Mu zuba ni da kai.
Mizani aikinsa ne auni. Ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni.
Hajiya, gaskiya yana da taɓin hankali. Don ba ma taɓin hankali ba, ya za ya ce a bashi gado bayan kes yana kotu?
Ke dai bari. Ke ma dai kya faɗa. Sai ka ce shine ma yasa a kashe alhajin saboda ya ci gado.
Ai ke za ki iya da shi. Ni kam wallahi ba zan iya ba.
Ai in gaya miki, Haruna ya gunduri kowa a cikin gidan nan saboda shi a duniya baya ƙaunar zaman lafiya. Baya so a zauna lafiya da shi. Fitina daga wannan sai wannan. Kin gama, ni ba ta wannan maganar nake ba, ƙyale ta kawai. Yanzu kawai ne maganar zuwa kotun nan ita ce tafi damuna.
Hajiya, ya zama dole ya dame ki, don wannan ba ƙaramin abu ba ne. Amma bari in tambaye ki, wa ya kawo wannan loyan da yake neman ya tuhume ki da laifi?
Ke dai bari. Wai abokin karatun Amran ne shi ne ya zo ya taimaka mata wajen gano wanda musabbabin abin yake a hannunsa.
Amma ina jin tsoro don kar ya sake dagula wannan kes ɗin.
Kaki damu, mu ba shi goyon baya mu gani.
To shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mizani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba. Mizani.
Hajiya, akwai matsala fa.
Matsala? Menene kuma yake faruwa?
Kin tace cikin hankali kwance, haja ce siyana ta sai dace, mai ƙarfi shine yake ƙwace, komai shi ba zai san dalili ba.
Assalamu alaikum.
Amrat.
Umma, sannu da gida.
A'a, iko sai Allah. Kika faɗo haka ni ban ma ji shigowar ki ba, kawai sai gani ne kin gifta za ki wuce. Me yake faruwa na ganki sukuku haka kamar wata kazar da ƙwai macewa a ciki?
Wallahi Umma, kaina ne yake ɗan ciwo.
Ciwon kai kuma? Ko dai rana ce da ɗan zirga-zirga?
Eh, da ke kisan ana rana, kuma yau na ɗan yawo a cikin makaranta, shi yasa na dawo da ciwon kai.
To, Allah ya kyauta. Ki je ki samu ki zauna ki kwanta ki huta.
Shikenan Umma.
Allah ya sauya. Amrat.
Na'am Umma.
Ni tun jiya nake ganin ki fa bawa kake a tare da ke. Wai me yake faruwa ne? Jiya kin ce min kanki ne yake ciwo, kuma har yanzu kan naki bai daina ciwon ba ne?
Eh Umma, har yanzu yana ɗan sara min kaɗan kaɗan.
A to akwai matsala, kin ga abin da za a yi, tashi kawai mu je mu tafi asibiti.
Mutum ya zauna baya jin daɗi?
A'a Umma, ba sai mun je ba, ina ga zuwa jimawa zan samu sauƙi insha Allah.
Assalamu alaikum. Mommy, ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ya gajiya. Sannu. Bismillahirrahmanirrahim.
Kin yi baƙuwa ko?
To shikenan.
Yawwa.
Ƙawata, gaskiya ban ji daɗin abin da kika min ba jiya. Bayan na ce ki jira wani, kuma sai kika yi tahowarki.
Ki yi haƙuri. Wallahi wani uzuri ne ya ɗan kama ni na gaggawa. Shi yasa na tafi ban jira ki ba.
To, Allah ya rufe asiri.
Amin.
Ina fatan dai yanzu kin yi karatun text ɗin da za mu yi gobe.
Wallahi ban karanta ba saboda tun jiya da na dawo kaina yake ɗan min ciwo.
Allah sarki, Allah ya baki lafiya. Ma kin ga likita?
Ban gani ba, amma na sha magani kuma ina sa ran Allah ya zan samu sauƙi zuwa jimawa.
Allah ya baki lafiya ƙawata.
Amin.
Ya kamata ki fito da wuri gobe saboda kin san malami na.
Haka ne, Allah ya sa mu dace.
Amin dai.
Kuma gashi matsalar ma gobe za mu je kotu.
Ok. Haka ne. Kuma kin san tun da 8 za mu fara, ai muna da lokaci.
Haka ne. Ba damuwa. Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Amin.
Habib, akwai wani magana da nake so in gaya maka, amma don Allah magana ya zama sirri tsakanina ni da kai. Ba na son ka gaya ma kowa. Na bar abin a raina, amma na ga ba zan iya riƙe shi ba. Dole sai wani ya ji.
Insha Allahu, ko ma menene ki faɗa, zan riƙe miki wannan sirrin. Babu yadda za a yi wani ya ji. Ina jin ki.
A jiya.
Amrat! Amrat!
Ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba.
Amrat, kin ce za ki faɗa min wani abu, kuma duk zaman da muka yi a ciki har muka fito yanzu nan wajen baki faɗa min ba, baki ce min komai ba. Menene abin da yake faruwa?
Zan gaya maka. Habib, wallahi rayuwar duniya ne yana bani tsoro. Tana firgita ni wallahi.
Tsoro kuma? Menene abin da ya faru?
Habib, zan gaya maka, amma dan Allah dan Annabi duk abin da zan gaya maka ya zama sirri tsakanina da kai. Ba na so ka gaya wa kowa dan Allah.
Kada ki damu. Insha Allahu zan riƙe miki wannan sirrin naki. Ko menene ki faɗa min, baki da matsala. Idan kuma ina da yadda zan yi in kawo miki maganin matsalar ki na taimaka miki, insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina. Menene yake faruwa?
Dama.
Dama me? Amrat. Amrat. To wai me yake faruwa ne?
Mizani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba. Mizani. Kin tace cikin hankali kwance haja.
Anya, kuna ganin wannan rijiyar da muka tona kuwa za ta kawo ruwa?
A tunaninka nakiyar da muka sa a cikin rijiyar ba za ta fasa dutsen ba?
Ka san wani lokacin idan aka samu jinkiri komai lalacewa yake wargazi.
Ka san ita wutar ƙaiƙayi ta sama ba ta da tasiri. Amma idan ka saka ƙafarka nan ne za ka ji azaba.
Haka ne, sakataren masheka. Ni kuma a matsayina na PM masheka, to zan aika musu da saƙon kisa. Su jira ni.
Tabbas za mu yi dariya. Amma idan ka sake hanya za kuma mai kuka.
Na san haka.
Ai duk wanda ya saki layi, ma damar a cikin wannan tafiyar tamu yake, to ni zan saita mai layi daidai.
Zani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda ya yi.
Yayi, na ji kana cewa gobe za ku koma kotu. Don Allah in za ku koma, ka koma da ni.
Shikenan. Yanzu da kike cewa za ki je kotu, ba ki da wani abin yi ne?
Eh yayi, ban da abin da zan yi.
To, idan da kike son ki je kotu, menene fa'idar zuwa kotun?
Yayi, dan Allah dan Annabi, ni ma fa ina so in je in ga yanayin yadda kuke shari'a. Yayi, ni ma fa ka san lauyan nan nake so in zama. Ai ba wani abu ba ne dan na bi ka na je na ga yadda ake shari'a.
Kin ga Khadija, kotu ba wajen wasa ba ne ba.
Yaya, ai ni ma ban ce wasa zan je yi ba.
Kawai ki zauna a gida ki yi aikace aikacen ki, in kuma ba abin da zaki ki bacci, dan kotu ba wajen wasa ba ne ba.
Kai yayi, dan Allah dan Annabi, me a ciki dan na bi ka?
Ke ko? Ke dai baki da wani aiki sai dai rigima kawai.
Kai yayi, dan Allah dan Annabi.
Lokacin da baki nan to babu wanda yake min wata rigima, amma yanzu daga dawowarki daga makaranta shikenan zaki zo ki fara min rigima. Ki bari kawai zuwa wani lokacin sai mu ji.
To yayi, dan Allah, idan ba kai ba waye zan yi wa rigima? Wa nake da shi in ba kai ba?
To shikenan, naji, kwantar da hankalinki, za mu ji.
Yayi, za mu je?
Za mu je.
Da gaske kake?
Zani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba. Mizani. Kin tace cikin hankali kwance, haja ce siyana ta sai dace, mai ƙarfi shine
Kin san abin da nake tunani kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Wato gaskiya ba karamar sa'a ne ba da Allah ya bani ke a matsayin ƙanwata.
Wai menene kai a koda yaushe ka fiye son kanka?
Idan babu ke a doron duniya, ban san yadda zan yi ba.
To ni an gaya maka idan ba kai zan iya rayuwa?
Na san kin san cewa shi so halittaccen abu ne don an gan shi a littafi.
Kuma an ce ka a yi ba?
Mizani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba.
Fahimtar juna kafin wannan ne.
Allah ya gani, babban burina a rayuwa shine in ga na bar nagartacciyar baya. Bayan da kowa zai dinga alfahari da ita. Bayan da duk wanda ya kalli ‘ya'yana zai ce kun samu nagartaccen uba wanda ya tsaya tsayin daka domin ganin cewa tarbiyyar ku da rayuwarku ta inganta. Allah ka tabbatar min da wannan bayan. Hajiya, don Allah, ki daure wannan farin cikin mafarkin nawa ya tabbata. Ko da bayan ba raina. Yaran nan yadda ke tarbiyyantar da su, kada ki bari kowa ya sauka daga layi. Ki tabbatar cewar mun riƙe irin yanayin da ina raye.
To Alhaji, in ban da abinka, ai Allah shi ya san gawa fari. To in ma dai hakan ta kasance, insha Allahu za a riƙe maka wannan amana. Amma kuma ai shi Samir shi ne jigo a gidan nan. Saboda ko da yaushe haka nake ji yana cewa da 'yar uwarsa su haɗa kansu. To dai ba abin da za mu ce sai Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan haɗin kai naku. Kuma insha Allahu za a riƙe wannan amana bi iznillahi.
Haba Umma, kullum nasiha yake mana a gidan nan. Shine mu so junanmu, kullum mu haɗa kanmu.
Allah ya samu dace, Allah kuma ya samu gama lafiya.
Ƙarfi shi ne ƙwace, komai shi ba zai san dalili ba. Mizani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba. Mizani. Kintace cikin hankali kwance, haja ce siyana ta sai dace, mai ƙarfi shine yake ƙwace, komai shi ba zai san dalili ba. Mizani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba.
Kin tace cikin hankali kwance, haja ce siyana ta sai dace. Mai ƙarfi shine yake ƙwace komai.
Ke, junan ki kalle mu. Ke, kina jina? Small, bashi.
Ke, jakar da wayar aka ce ki miƙa masa, ba shi.
Dan Allah ko ku cutar da ni.
Wane?
Kika ƙara dawowa nan sai mun sha jininki.
Kin tace cikin hankali kwance, haja ce siyana ta sai da.